Da suka tattauna wannan matsala. Abinda ba ku mamaki, tsakaninku da Allah, ku je ku ga abinda ka faruwa birnin Kano. Ga mutuncin manzon Allah can an ci zarafin manzon Allah, ana zagin manzon Allah, ana manzon Allah jifa'i. An nemi mai alfarma sarkin musulmi ya zo ya kai ɗauki, ba wace an kai ya tattauna ba. Duk Najeriya kowa ya san matsalar da za a tattauna. Wallahi sarkin musulmi bai ma san me aka cewa ba. Kowa ya san bai ma san abin da aka cewa ba, amma menene amfanin ya zo a matsayin ne na jagora na al'ummar musulmi, ya zo ya tsaya a kare mutuncin manzon Allah? Amma mai alfarma sarkin musulmi sai ya ce a'a, faɗuwar girma na gare shi ya zo wurin kare mutuncin manzon Allah. Muna lisahi sau ɗaya ɗaya sama da sau takwas sarkin musulmi na zuwa wurin taron corona. Shin corona ta hi mutuncin manzon Allah matsayi ga mai alfarma sarkin musulmi? Ku bari su ba mu ansa. Ta hi shi matsayi, ta hi matsayi, ta hi mutuncin manzon Allah? Jama'a, faɗuwar girma na duk duniya a gane ka, ka zo ka tsaya kare girman manzon Allah. Ya ku al'umma, ya kamata mu ji tsoron Allah. Malaman Kano sun yi iya abin da suke iyawa, muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Amma ku sani, matsalar Abdul Jabbar, irin usulubin malaman Kano ba shi kai mai ba. Ina kira ga malaman Kano su yi ƙoƙari, su yi hankuri, su roƙa Sakkwato a ba su malami guda don girman Allah, Abdul Jabbar da kuna fahimta, saboda sun yi amfani da usulubi na hankali, na basira, na ilimi, amma Abdul Jabbar bai jin irin yaren su saboda bai yi karatu gaban malamai ba. Ina yi muku rantsuwa da Allah, duk wanda ka bin karatun Abdul Jabbar ya san ba gaban malami ya karanta ba. Misali na farko, ya ɗauki hadisin da yake Sahihul Bukhari, hadisin Ummu Haram, cewa manzon Allah ya zo wurinta. Imamul Buhari ya ce fattaka indaha, amma Abdul Jabbar da yake maƙiyin Allah, maƙiyin manzon Allah, sai ya ce fattaka alaiha. Imamul Buhari lafazin hadisin fattaka indaha, wai sai Abdul Jabbar ya ce fattaka alaiha don ya ci mutuncin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da wannan muke cewa JNI girman su ya hwaɗi. Daman ba ƙungiya ta kare mutuncin addinin musulunci ba. Tsakaninku da Allah, duk shekara ba ku ji guggun yadda mai alfarma ka yi ba game da matsalar wata, malamai su sa bakin su ayi magana, ayi kaza. To kai ga bakin ka an ce ka sa game da manzon Allah, ka ce baka iyawa, faɗuwar girma na gare ka, za ka ƙara ma wani girma. Yanzu in an ka ce wai tattaunawa da Abdul Jabbar, bijirowa da matsalolin za a yayata su, ina yayata wa abba ta kai ba? To kenan ku ce a bai mai raddi. Duk malamin da ya zo yi mai raddi, ai sai ya tattauna maganar da yayi, sannan ya faɗi shubhat, ya ce abin ba daidai na ba, sai ku ce a tattaunawa da shi. Kuma ina yi muku rantsuwa da Allah, in mun ka bi irin wannan usulubi, wallahi bala'in ba a san inda zai kai ba. In dai ba a san ko ina ba, mu nan Sokoto muna nan da yara, yaro dan shekara 18, shekara 20, ya dibi Muawiya bin Abi Sufyan, khalil mu'minin, ya zage shi, ya dibi Abdullahi dan Abbas, ya ce manzo Allah bai san shi ba. Wai ku ce wai hukunci kuka jira, ai kotu ta ce kaza, kuma an kai yaudara. Shin sarkin musulmi in bai iyawa, don Allah bai kamata ya bari ba? Sai an koma an yi makirci, wai an samu wani lauya mai zaman kai ne mai kaza. Wace da sisa za a yi muku? Ita gwamnatin Kano ba a sa game da matsalar sarautu, so nawa kotu na ba da oda, ta yi watsi da oda, ta yi gaban kanta, amma don yana manzon Allah ana son a ɓadda hankalinku don ana son wata manufa. Muna roƙon Allah, duk wanda adda hannu wurin taimaka ma wannan don ya ida wani cin mutunci ga manzon Allah, Allah ya kare shi. In alkabba gare Allah, ka cire alkabban. In rawani gare Allah, ka cire rawanin. In muƙami gare Allah, ka mai sai tarihi. Duk wanda ka jin ciyon cewa za a tuke wanda ka cin mutuncin manzon Allah, Allah ya kare shi, Allah ya walakanta shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Huraira, hadisi ne ingantacce da Abu Sa'id al-Khudri, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ba asallahu min nabiyyin wala istakhlafa min khalifatin illa kanat lahu bidanatani, bidanatun tamuruhu bil ma'rufi wa tahudduhu alaihi, wa bidanatun tamuruhu bil sharri wa tahudduhu alaihi. Hadisi ne da Imam al-Bukhari ya fitar. Manzon Allah ya ce ma min nabi, ba wani annabi wanda Allah ya tayar, shine ma ba asallahu min nabiyyin, Allah bai taba aiko wani annabi ba, wala istakhlafa min khalifatin, ba a taba khalifantar da wani khalifa ba, illa kana lahu bidanatani, sai wace yana da tawaga biyu, yan gwagwarmayar da a tare da shi kashi biyu na, yan shamiya kashi biyu na. Waɗanne irin yan shamiya na manzon Allah? Sai manzon Allah ce bidanatun tamuruhu bil ma'rufi wa tahudduhu alaihi. Akwai tawaga da ka humurni ne da alkhairi, tace ranka daɗe, ba komai ya baka girma ba sai addinin musulunci. Kakanka Shehu Usmanu musulunci ya taimaka, mutuncin manzon Allah ya riƙe, ya kare girman manzon Allah. Shi na sa har gobe an ambaci Shehu Usmanu, duk dan da ɗiya mace ta haihuwa Afirka sai ya roƙan mu Shehu Usmanu rahama. Ka yi ƙoƙari ka zo ka kare mutuncin manzon Allah, ka yi abin da kake iyawa, duniyar musulunci ta shaide ka da abin alkhairi. Shine bidanatun tamuruhu bil ma'rufi wa tahudduhu alaihi. Sai manzon Allah ya ba da labarin shegiyar tawaga. Wace ce shegiyar tawaga? Sai manzo Allah ce wa bidanatun tamuruhu bi sharri wa tahudduhu alaihi, da wata tawaga irin JNI.
Wa bidanatun, da wata tawaga, tamuruhu bi sharri, da ka umurni ne da sharri. Yanzu ranka ya daɗe, matsayinka na mai alhorma sarkin musulmi, duniya ta ji ka zo kare mutuncin manzon Allah. Wane ne manzon Allah gare ka da za kana kare shi? Faɗa musu baka zuwa, babu ruwanka. Kuma mu za mu rubuta takarda mu nuna mun yi rejecting. Don Allah, yaren da suka yi amfani da shi haka yake nufi ko ba haka yake nufi ba? Inda yanzu shugaban kasa na ya aika musu cewa za a tattauna matsalar tsaro jihar Kano ranar Lahadi, tsakaninku da Allah, in ya aika ma sarkin musulmi cewa ya zo ya kare, ya yi magana akan matsalar tsaro, yana zuwa ko bai zuwa? Nan jihar Sokoto sarkin musulmi ya tara sarakuna da rawunna, an ka kai su Matthew Hassan Kukah yi musu jawabi akan wata matsala da ba komi ba, matsalar da wallahi in aka kwatanta, na rance da girman Allah, a ɗauki Najeriya a jirkice duk mu mutu ya fi sauƙi saboda abin da Abdul Jabbar ka faɗi. Mu rayu ana zagin manzon Allah, ana faɗa irin alfaz da ake faɗa ma manzon Allah, wai har a samu wasu munafukai, ai muna ba sarkin musulmi uzuri saboda iri ne zai ƙara. Duk wanda kun je yana faɗin haka munafukin Allah na. A ba sarkin musulmi uzuri wurin kare mutuncin manzon Allah, amma ba za, wato ya kamata mu ji tsoron Allah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce wa bidanatun tamuruhu bi sharri wa tahudduhu alaihi, tawaga wadda ka umurni ne da sharri tana zaburar da shi cewa kakka yadda ka sa bakinka, ai kai sarkin musulmi hake na kowa hake, da masu zagin manzon Allah da waɗanda ke kare manzon Allah duk naka na. In ka zo za ka yi bakin jini ga masu zagin manzon Allah. Wannan fashi ya hana sarkin musulmi zuwa. Kakku daɗa kakku ƙara saboda kashi bakin jini ga wasu mutane masu zagin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai manzo Allah ce wal ma'sum man asama Allah, wanda ke tsaruwa daga wannan bala'in shine wanda Allah ya tsare. Muna roƙon Allah ya tsare mu ga duk abin da zai sa a ci mutuncin manzon Allah mai shiru. Akwai hadisin Aisha, lokaci ya tafi. Aisha, Allah ya ƙara da ita, Imam Abu Dawud ya fitar da hadisin. Aisha, Allah ya ƙara da ita, ce da kunne na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza arada Allahu bil amiri khairan, in Allah na nufin alkhairi ga shugaba, yana so ne da alkhairi, ja'ala lahu wazira sidiqin, sai ya sa mai wazirai, wazirai ne mataimaka ne masu gaskiya, mutanen kirki, ya zama majalisar mai alhurma sarkin musulmi, mutanen da a tare da shi mutanen da za su faɗa mai gaskiya na. In dai game da mutuncin manzon Allah nasu ce wallahi mai alhurma, mutuncin manzon Allah ya hidu abin da kake magana. Yanzu wace matsala ta hiwa sarkin musulmi damuwa a cikin rayuwa ce matsalar wata. Tsakaninku da Allah, da matsalar wata da matsalar manzon Allah wahi girma? Da matsalar wata da matsalar manzon Allah wahi girma? To amma mai alhorma sarkin musulmi yau bai da wani abu da ya dame shi, matsalar maganar wata, matsalar muta, an ce ka tahi kai. Sai mu ce mai alhorma, yanzu manzon Allah muka son ka dawo mu, sai mu gano masoyin manzon Allah hake, sai mu bayyance can kuskure na kai, sai a yi ma nasiha. In ka gyara, sami'ina wa dana. In baka gyara ba, wallahi ko ka yadda ko baka yadda ba, nan za mu bi kabinan, don ba wanda an ka ce mu bi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duniyar ilimi yanzu ta shaida waɗanda an masoyan manzon Allah. Muna roƙon Allah ya ƙara kare mutuncin waɗannan malaman na Kano. Wallahi in kana kallon waɗannan gwarajen matasan sai ka tuna faɗin Allah, innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Allah ya faɗi wasu gwarajen matasa, ya ce wasu matasa na samari na missa. Allah ya ce amanu bi rabbihim, sun yi imani da ubangijinsu, wa zidnahum huda, mun ka ƙara musu shiriya. Allah yana nuna cewa in ka riƙe shi, in ka riƙe gaskiya, sai Allah ya ƙara ma shiriya. Don shi Abdul Jabbar ya hi tsoron su Malam Alƙasim Hotoro da su Dr. Rabi'u Rijiyar Lemu da su Malam Lawal Shu'aibu da su Hayaki Hidda na Kogo sama da Allah da ya halicce shi. Jiki ne rawa yake in yaji ana magana su Qasim Al-Hotoro suna magana, saboda matasa na waɗanda kwakwalwar su lahiya lau take, babu komai ciki sai sunnar manzon Allah. In kare muku karau hadisin manzon Allah da Aisha tace, wato Aisha take cewa idza arada Allahu bil amiri khairan ja'ala lahu wazira sidiqin. Wa ishkura fahimta, Allah in yana son alkhairi ga shugaba sai ya sa mai wazirai mataimaka masu gaskiya. Me ke faruwa? In nasiya zakarahu, in yammance sai su tunatar da shi, wa in zakara a anahu, in ya tuna su taimake shi. Ma'ana in ya mance yayi kuskure, ya ce zai hidda hannu ne daga matsalar manzon Allah, sai su ce a'a ranka daɗe, kai ƙoƙari a yi tare da kai dumu dumu, ka zama ma kai akan gaba, duniya ta hikaito tare da kai an ka zo wurin kare manzon Allah. Ba ta so kai za.